Alhamdulillahi, alhamdulillah. Yau wannan rana da muke ciki, ina cike da farin ciki na ganin Allah Subhanahu wa Ta'ala cikin iko ne ya kawo wannan gida mai albarka, gidan Distinguished Senator Hassan Nasiha, tare da al'ummar mu ta karamar hukumar mulki ta Anka, wadda ke da mazaɓa 10 da rumfa 127. Muna da gundumomin nan ƙarƙashin wannan jiha, ƙarƙashin mai daraja gwamna. Mun zo wannan gida domin buɗe baki tare da mai daraja gwamna, wanda mai gidanmu Distinguished Senator yake wakilta. Alhamdulillahi, wannan buɗe baki yana cike da tarihi, domin za mu faɗi abubuwa na alkhairi irin wanda muka amfana tun kamin zamanka mataimakin gwamna da kuma yanzu da ka shigo, alkhairan da wannan karamar hukuma ta Anka ta samu ga wannan tafiya ta mai daraja gwamna Dr. Bello Muhammad Matawalle. Alhamdulillah, Distinguished Senator, wannan karamar hukuma ta amfana da wannan gwamnati ta hanyoyi daban-daban, wanda ya shahi asibitota da harakar gona da harakar ruwa da harakar tsaro, wanda ita ce mai daraja gwamna ya sa gaba a kai. Kowane mu daga wannan karamar hukuma, tun daga sarakuna har na ƙarshen ƙarshe, ya san babu abin da gwamnatin nan take yi tun da ta hau sai faɗa da 'yan ta'adda da masu kama mutane da kuma masu sace kayan al'umma.
Wannan haka take.
An shiga lungu da sako na Anka da jami'an tsaro da mutanenmu 'yan sa kai da kuma malamanmu masu addu'a domin a samu zaman lahiya. Yau sai mu ce Allah san barka, domin da ikon Allah muna kwana muna tashi Anka, za ka ji an yi kwana 10, kwana 20 ba a ji wani tashin hankali ba.
Haka take, tabbas haka take, haka take.
Allah da ya nuna mana wannan taimako nashi ƙarƙashin wannan gwamnati. Bayan haka, Your Excellency, wannan ƙaramar hukuma ta amfana da mukamai daban-daban, tun daga kwamishinoni har zuwa special advisors, har zuwa special assistant da director generals, har zuwa SA SA na masu dogon wando da masu guntun wando. Your Excellency, Zuwa gama ta amfana kuma tana amfana da wannan gwamnati.
Haka take.
Daga nan da ADOs da kansilolin ADC, Your Excellency, duk wannan karamar hukuma ta amfana da shi. Alhamdulillah, Your Excellency, nan baya baya kawai muna da ainihin a district guda 17 a karamar hukumar mulki ta Anka. Wannan gwamnati ta ɗauki motoci sabbi ƙirar Hyundai Hyundai ta ba wa'annan sarakuna. Muna godiya ga wannan gwamnati, muna godiya ga mai daraja gwamna da Allah ya ba shi ikon wannan alkhairi gare mu. Haka kazalika ubanmu mai martaba inuwar talakawan Zamfara, Attahiru Muhammad Ahmad, shi ma an dankara mai motoci da Escalade wanda ko shugaban Amerika ita yake shiga.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Bayan
Ba kowa gaban ka.
Wannan karamar hukumar mulki ta Anka tana nan tana amfana da alherin wannan gwamnati, domin mun ɗauki matasa masu ji da kansu, masu tsaron garuruwa, mutum 300 a wannan
Number one in charge Anka.
Saboda lokaci, ina ganin ana nuna min cewa ya kamata.
A ci gaba, ci gaba, ci gaba.
Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa
Wani alherin da gwamnati tana yi, wani alherin da gwamnati tana yi, ci gaba, ci gaba, ci gaba.
Tana tare da mai daraja gwamna, kuma da ikon Allah nan zaɓe Allah ya kai mu tun daga sama har ƙasa, da ikon Allah an taɓa gwamna ba za ta kasa ba, za ta shigo akwatinta ta kawo mai daraja gwamna ta Bello Muhammad Matawalle da kuma mataimakinsa Distinguished Senator Hassan Nasiha.
Ba mu da hawan biran muna da kai.
Na jiha da na tarayya da kuma da ƙasa da ikon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Daga wannan ne nake roƙon Ya taimaki mai daraja gwamna da wannan gwamnati, ya yi mata jagora.
A ci gaba, ci gaba. Amin.
Qur'ani limaman mu na godiya, za su je umara. Your Excellency, Allah ya saka wannan gwamnati alkhairi. Ana cewa masallatai kuma, Your Excellency, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Alhamdulillah, subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la
Amin ya hayyu ya qayyum.
Dukkan Zamfara, idan aka tada shi sai aka ce ya yi magana akan mai daraja gwamna da mataimakinsa, to in ya tashi sai ya rasa abin da zai faɗa.
Insha Allah. Sun ki Allah ya so.
Domin babu abin da a alkhairi ga irin yadda mai daraja gwamnan jihar Zamfara samu jihar Zamfara, kuma da irin hali da jin daɗin da ke ciki a yanzu, wanda mun sani inda aka hito baya an waye gari.
Gari idan abu ya faru ka san wanda za ka gani. A halin da yanzu kuma yanzu dukkan abin da zai faru a jihar Zamfara kana za ka ɗauka waya ka kira kuma ka faɗa mai a ɗauki mataki nan take.
Insha Allah, insha Allah.
Kantoma Anka, abokina ya yi magana akan matsalar tsaro, wanda ya magana akan Anka Local Government cewa sun samu sauƙi. Mu a ƙaramar hukumar mulkin Shinkafi, mai girma mataimakin gwamna, da izinin Allah da taimako ne, mu har mun mance da abin da aka ce matsalar tsaro.
Wannan magana haka take.
Domin a halin yanzu da ke magana nan, kowa ya san inda Shinkafi ta fito.
Shakka babu.
Kuma wanda yanzu in Allah ya so ya da mutanen ga 100 da mun ga hito za su kama ya zuwa Shinkafi.
Insha Allah.
Don haka, mai daraja gwamna, ba abin da za mu yi wanda wuce mai godiya ga gwamnatin jihar Zamfara. Kamar yadda kantoma Anka ya faɗa, an ba sarakunan motoci. Mai martaba Emir namu ga nan zanne, an ba shi wata kalan mota wanda ina ganin guda 17 a jihar Zamfara su kaɗai ne akwai, babu wani mai arziki wanda aka yi.
Gaskiya ne.
Sarakuna an ba su motoci. Mai daraja gwamna, al'umma ƙaramar hukumar mulkin Shinkafi, godiya za mu yi irin katafariya asibiti wanda mai daraja gwamna ya ci gaba da aikin ta a halin da suka zo da fuskar.
Gaskiya ne wannan magana.
Wannan asibiti, idan mai girma gwamna ya kammala ta nan da ɗan lokaci kaɗan, ta yi asibitin nan wanda ake cewa Yariman Bakura.
Wannan magana haka take. Insha Allah.
Mai girma mataimakin gwamna, muna godiya irin yadda mai daraja gwamna ya samu secondary school ta Shinkafi, kuma aka zo aka ci gaba da aikin ta ba dare ba rana.
Insha Allah.
Kuma muna ƙara godiya bisa ga sanda gwamnatin da ta gabata ta fara tituna ta kasa kammala su, mai daraja gwamna na zuwa cikin ƙanƙanin lokaci, cikin taimakon Allah aka yi da kammala waɗannan tituna kuma cikin nasara.
Shinkafa taka ce ko muna.
Kuma muna ƙara godiya irin yadda mai daraja gwamna ke kulawa da karatu na yara, wanda muna da yara da karatu ƙarƙashin gwamnati yanzu masu ɗimbin yawa kuma da gwamnati ke biya.
Insha Allah.
Bisa ga wannan, muna ƙara godiya ga irin matakai wanda ita gwamnatin jihar Zamfara ta ɗauka a kan tsaro da ƙaramar hukumar da Shinkafi. Wasu mutane jajirtattu waɗanda mai daraja gwamna ya nema waɗanda duk jihar Zamfara ba inda aka kai su ba ƙaramar hukumar da Shinkafi.
Haka yake wallahi.
Don haka mu al'ummar ƙaramar hukumar Shinkafi, ba abin da za mu wa mai daraja gwamna da gwamnatin ku, mai girma mataimakin gwamna, wanda ya wuce mai muku godiya. Allah subhanahu wa ta'ala shi ba da nasara, Allah shi kare dukkan sharri.
Amin.
Kuma Allah shi ba mu nasara ga zaɓe mai zuwa.
Allah saka dace koguna.
In Allah ya so ya yarda, ina tabbatar da mai girma mataimakin gwamna don jihar Zamfara da gwamnatin mai daraja Dr. Bello Muhammad Matawalle tana da wata ƙaramar hukumar mulki guda wadda ta dogara gare ta ba ta kai shiga ba.
Insha Allah. Insha Allah koguna.
Izinin Ubangiji Allah.
Wanda 12 kai mun kawo zaɓe.
Mun ka baya can baya. To da Ubangiji Allah ya zama.
Wannan aikin ka ne wallahi.
Muna godiya, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka.
Tambaye sahabiya.
Subhanakallahumma.
Wata wallaka zaɓa ko mazaɓan ma.
Barka da shan ruwa. Wannan ibadodi da muke yi, Allah karɓi ibadodinmu. Allah karɓi tarawih namu, tahajjud namu, qiyamul layl namu da sadakokinmu. Allah gafarta mana. Allah sa muna cikin yantattun bayi a cikin wannan wata mai albarka. Da girma mataimakin gwamna, lalle ina yi ma mai daraja gwamnan jihar Zamfara murna da ya samu mataimaki na musamman wanda ya san abin da yake yi, kuma wanda ya san siyasa, kuma ya san jama'a.
Dattijo kuma.
Wasu waɗanda ba su san me ake cewa destiny ba ko kuma ƙaddara ta Allah, waɗanda ba su yi imani da Allah ba, waɗanda ba su san me ake ce ma ci gaba ba, suna mamakin ya aka yi mutumin da ke sanata ya zaka mataimakin gwamna. Wannan zaman Sanata Hassan Nasiha matsayin shi na mataimakin gwamna, to wannan ba ƙaramin wa'azi ba ne da kuma duk wani wanda aka imani, duk wani wanda ya sa abu da ake ce ma tauhidi, don ƙara yadda ga Allah. Da shiga sanata ya nemi mataimakin gwamna tun 1999, kamin Mahmud Aliyu Shinkafi ya zama mataimakin gwamnan Yariman Bakura. Amma Allah bai ƙarrace zama mataimakin gwamna ba sai bayan shekara 23 baya ne mataimakin gwamna. Wannan waɗanda suke ganin cewa Matawallen Maradun suna iya kawo da shi da kujerar gwamna, ba Allah ya shi ba, to su je su ƙara yin kalmar shahada, domin ba musulman ƙwarai ba ne, domin ba su da tauhidi. Wannan iyakan wa'azi ne ga duk ɗan Zamfara ya san me ake cewa abin da Allah ya ƙarnata. Allah ya ƙarnaci da Bello Matawallen Maradun a matsayin gwamnan jihar Zamfara. Babu wani kuɗi da za ka amfani da su a duniya, ko mulki, ko wani abu na sharri, ko hasada, ko ƙyashi, ko ƙyaƙe da za ka iya cire shi da gwamna, domin Allah ya hukunto da shi. Saboda haka wanda ke neman wata kujera da House of Rep ko sanata ko House Assembly ko kansila ko chairman ko gwamna, to su jira lokacin da Allah ya ɗiban masu, su jira wannan lokaci kan su ɗora jayayya da kowa. Domin wannan gidan da muke ciki, mutane da yawa za ka ga sun zama gwamnoni, sun je sun zama sanatoci, shi kuma ya zama sanata, ya da haka mataimakin gwamna. To ku sani iko ne Allah, kuma wa'azi ne. Shekara 23 Allah ya rizabin wannan addu'a tashi, sai yanzu zama mataimakin gwamna. Saboda haka wanda bai yarda da ikon Allah ba, bai yarda da Allah ƙaranci mutum da zama gwamna ba, to ya je rungumi transformer, ko kuma in trailer ta zo da lodin siminti ko lodin rodi.
Allah shi ma ciyaman EFCC. Ubangiji Allah shi ma ciyaman EFCC.
Saboda haka abin da ya sami ɗauko wannan magana, ina ƙara jawo hankulan 'yan siyasa da su sani idan kan mai da gaba gabas za ka yi sallah nan da alƙibla, idan ka je Ka'aba ka yi sallah, Ka'aba nan da alƙibla. Ba mu da wani wanda alƙiblar siyasar Zamfara ko jagora APC wanda ya wuce Matawallen Maradun.
Shakka babu.
Ku sani ciyamoma na fati da 'yan siyasa da ke wannan waje, babu wani wanda yake son tahiyar ka in kana so ta tsakani da Allah, to ka fuskanci nasarar mai girma gwamna, ka kare mutuncin shi, ka yi mashi addu'a, ka ba shi goyon baya. Ba wai ka zo kana ka je nan, ka je nan, ka je nan, ka je nan ba. Ina kira kwamishinoni da annan da advisors duk da sarakuna da 'yan siyasa, duk wani abu da zai tarwace haɗin kanmu, wanda zai sa mu samu matsala ga nasarar mu ta 2023, don daraja Allah da Annabi, daga nan wajen kowa business. Domin kun ga ana magana tsohon gwamnan da ya wuce za su shiga PDP ko su shiga PDP. To mu ina mai gaya maka, mai martaba da girma gwamna, mataimakin gwamna, mun yi na'am da wannan wallahi, kuma mun ji daɗi. Domin mi babu masifa da bala'i da faɗa da maƙiyi cikin gida. Because ni na shekara 10 muna faɗan cikin gida a cikin party da na baro. Ranar da ne hand over sai da je Supreme Court shiga witness box. Na san yadda matsalolin da muka samu, amma squarely in ka san mutum maƙiyi ne, to sai ka shirya makamman yaƙi ka yaƙe shi.
Kana iya ci masu bawa.
Amma tun da suka koma PDP, Bature na cewa nothing maker. We are ready for them. Mun shirya musu. Amma kiran da nake yi gare su, su sani gwamnati ba wasa ba ce.
Gwamnati ba wasa ba ce.
Mu adda gwamnati sama, da haka suke cewa ko mu adda ita tsakiya, mu adda ita ƙasa.
Allahu Akbar, mu adda Allah.
Muna da state government, muna da local government, muna da kansulola.
Gaskiya ne.
Su sani cewa ko muna da Allah. Ai mulki na Allah ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi mashi da'a, a yi ma Allah da'a, a yi mashi da'a, a yi ma
الله ورسوله وأولي الأمر منكم.
Saboda haka duk wanda bai yi ma shugabanni da'a ba, bai ma Allah da'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ko da shugaban azzalimi ne yana aisha dukiyoyinka, ya zama wajibi kai mashi biyayya. Ya ce hatta da ko da bawa ne aka sa shugaba ɗan gajere baki ƙirin, to ya kamata kai mashi da'a. Saboda haka gwamnati ba wasa ba ce. Idan suka zo suka ce za su take doka ta jihar nan, su kawo tashin hankali, su kawo wani matsala, to gwamna zai unwani constitutional power ɗin shi ya duk tumɓushe ko duk wannan ta'adda wanda zai kawo ta'addanci cikin wannan jiha. Ba za mu yi tolerate duk wani abu da tashi hankali a cikin wannan jiha.
Ina kira ga sarakunanmu da kantomomi, 'yan sa kai ɗin nan da gwamnatin Matawalle ta zo ta dakatar, ku yi ƙoƙari ku gano mana su. Mun samu jawabai na sirri, su ake so a yi umarni da su a kawo tashi hankali cikin wannan jiha. Ku yi ƙoƙari ku gano 'yan sa kai 500 da aka ɗauko ko da emirate, wanda da aka zo aka ce an sake sa kai, an dakatar da su, suna nan da bindigoginsu mai toka da mai kulogu, wasu ma an ce suna AK-47. Ku sani, ku yi ƙoƙari ku gano su, domin su ne ke zuwa dabobin Fulani suna tsakaro fitina, ana sau kashin kaji ana yaɓa wannan gwamnati, ana samun matsalar tsaro. Alhamdulillahi, camoma da kantoma da suke bayani, an samu sauƙi ga matsalolin tsaro. Zurmi na cikin da aka matsalar tsaro, an samu sauƙi. Haka ne ko ba haka ba? Birnin Magaji an samu sauƙi, Maru an samu sauƙi, Shinkafi an samu sauƙi, Bungudu an samu sauƙi, Tsafe ma wasu 'yan iska ne ke zuwa suna taɓo daba, 'yan sa kai ana zuwa kuma ana attacking ɗin mutane. Saboda haka ina kira gare ku, Gwamna Matawalle, nasara ta yi nasarar mu ce. Akwai wasu daga cikin mu nan wanda ko kansila kai ko masinja na siyasa ba a basu. Faɗin jihar Zamfara nake magana, amma gwamna ɗauko sosai, ya musu kwamishinoni, ya musu advisors, ya musu kantomomi, ya musu sakatarwa da sauransu. Amma muna kira gare ku gaba ɗaya, a zo a haɗa kai, a zo a haɗa kai, a haɗa kai domin mu cimma nasara. Kun ga abin da ya faru 2019. 2019 rashin haɗin kai ya kawo shi. Ina kira ga 'yan takara, duk wani ɗan takara wanda yake son takara, da camoma na party da kantomomi, duk wani wanda kun ka fahimci ba nasarar gwamna yake fuskanta ba, to kada ku yi mu'amala da shi.
Gaskiya ce.
Duk wanda ya san abin da ake ci, akwai 'yan Shinkafi nan sun san abin da ake ce matsalar faɗuwa da ciwon faɗuwa. Faɗuwar da Mamuda ya yi 2011, gida nawa ya mutu, mutum nawa ya mutu, mutum nawa kasuwancin ya lalace, nan Gusau haka nan, mutum nawa ya lalace shekaru da shekaru. Wani bi faɗuwar zaɓe, billahi allazi la ilaha illa ta yi mutuwar ɗan uwa ko ɗa ciwo. In ba ku sani ba ku sani, in ba ku sani ba ku sani. Ya magana siyasa ka ce ba ya ka gane ko? Ina ƙara jawo hankali, duk ɗan takarar da ba gwamnati shi ɗan takara ba, ina kira da chairman party da kantoma ba, duk ɗan takarar da gwamna ba shi ya ce shi alƙibla ta ba, to ku guji wannan matsala, saboda kada a zo a samu matsala da aka samu 2019. Wannan gaskiya ne, magana ta gaskiya. Akwai maganganu da yawa, MC ya ce lokaci ya yi. Ina kowa ina yi maku fata alheri, Allah mai da kowa gidajen su lafiya, kuma Allah kai ku lafiya, Allah ka ibadodin mu. Idan za ku komawa, akwai hadisai ingantattu da suke cewa addu'ar matafi karɓaɓɓiya ce.
17 ga wata, Allah ka amshi ibadun. Ina mai matuƙar farin cikin karɓar ku a wannan gida a ƙarƙashin jagorantar Dr. Bello Matawallen Maradun, a ƙarƙashin umarninsa na cewa a zo a sha ruwa domin a sada zumunci. Mai girma Sarkin Shinkafi da shugaba kuma chairman na chief na ƙasa Anka, kun ga irin yanayi na Dr. Bello. Dr. Bello Matawallen Maradun ya umarce ni da in haɗa wannan ƙananan hukumomi guda biyu wuri ɗaya, ƙasar Anka da ƙasar Shinkafi, don mi? Don a ƙara danƙon zumunci. Kuma gashi yanzu alhamdulillah mun buɗe baki, mun ci mun sha, Allah ka amshi ibadar mu. Addu'a mu a nan, idan Allah ya muna arzikin muka iso lafiya, Allah ya muna arzikin koma gidan lafiya. Jama'a, kamar da kuka sani, kantoma Anka da na Shinkafi sun yi bayanai, kuma ga shugabanmu kuma advisor namu kuma Dr. Abdullahi Shinkafi, Wamban Shinkafi, kuma kakakin APC na jihar Zamfara. Ya hau duro ya yi bayani, kuma ya yi bayanai masu muhimmanci, suna kama da na malami, suna kama da ɗan siyasa. Dr. Wamban Shinkafi, yau za mu san abu za mu kiran ka ba. Shin ɗan siyasa ne ko malami mai tauhidi? A matsayin jawaban da kai sun zama aya a gare mu. Don haka ina kira ga duk 'yan siyasa da ke wannan wuri mu ɗauki wannan huɗubobi da yi. A ƙarshe, da yake nasa ana kan hanya babu lokaci, Amma zama wajibi gare mu mu bi umarni na shugaban Sardaunan Sokoto Ahmadu Bello, Allah shi kanshi, ya ce idan kana da ƙaho ba mai busa mashi sai dai ka busa kanka. A matsayina na mataimakin gwamna, ya zama wajibi gare ni in faɗi ayyukan da gwarzona ya yi, shugabana Dr. Bello Matawallen Maradun, domin wanda bai san haka bai sani. Chairman na Anka ya miƙe ya yi jawabi, ya ce an yi asibitota guda 10. Hakikatan haka ne, amma ya manta da ya faɗi cewa an kewaye makarantar township ta garin Anka, an yi azuzuwa a sabon garin Anka a cikin makaranta, an yi azuzuwa a cikin Mallamawa, an yi azuzuwa a Tungar Gobe, an yi azuzuwa a Tungar Tsaka, an yi azuzuwa a Township Primary School Anka, an yi azuzuwa a Sablin Nasarawa, an yi azuzuwa a Jigawa, an yi azuzuwa Barayan Zaki, an yi azuzuwa Sabon Garin Anka, an yi azuzuwa kewayen Anka, an yi azuzuwa Sabon Garin Anka again. An yi renovation na library a Sabon Garin Anka. Jama'a, haka ne ko ba haka ba?
Haka ne.
Haka ma a ɓangaren asibitota, kamar yadda chairman ya yi bayani, a Badarawa an yi asibiti a Tungar Karu, a Birnin Hero an yi asibiti a Inwala, a Katuru an yi asibiti ɗin a wannan a Shinkayi ne, ina magana Anka. A Anka an yi asibiti a Bagega a kewaye, an yi Bara Zaki a Dutsen Ɗan Hajiya, an yi asibiti a Wuya a Jan Kuka, a Waramu an yi asibiti a Wanu, a ‘Yan Tsabaya an yi asibiti a ‘Yan Tsabaya, Ɗan Galadima an yi asibiti a Gaga, Galadima an yi asibiti a Kadadaba, Shiyan Magaji an yi asibiti a Tungar Mai Raƙuma, Matsayi an yi asibiti a Matsayi, Sabon Birni an yi asibiti a Ɗan Hayin Bawa. Jama'a, wannan asibiti kowa ya san su. Sannan an zo garin Anka an yi WCWC a matsayin babban asibiti. Sannan kuma an shiga cikin garin Anka a gidan sarki an yi gine kala daban-daban. Jama'a, wayannan ayyuka duk sun samu ne a ƙarshen jagorancin Dr. Bello Matawallen Maradun. Kuma abinda a ƙudurin shi a shiga cikin karkara a ga cewa an raya karkara. Bai zo ya ce da ya raya garin Gusau ba kuma ƙauyukan na ya manta da su. An ɗaga makarantu a ɓangaren ilmi, an ɗaga al'amuran asibiti a asibitota dukkan mazaɓan nan 11. Bayan wannan akwai a motoci da ya ware, biznillahi ta'ala ba da daɗewa ba za a zo a watsa wa'annan motoci a cikin wa'annan asibitota. Sannan magunguna na nan an tanadar, kuma ma'aikatan asibiti na kowane asibiti da aka karanta ga wannan asibitota, in Allah ya so, a malaman nan na gab da ɗaukar su. Duk wanda ya ji hukumar asibiti ta jiha tana nan ta fara interview, ko za ta ɗauki malaman nan kuma a watsa su. Ga ilimi, ga kiwon lafiya. Muna fatan Allah ya saka wa Dr. Bello Matawallen Maradun da alheri. A ɓangaren Shinkayi ma ba a bar Shinkayi a baya ba, kamar yadda ya yi bayani. Kantoman Shinkayi ya waɗi ayyukan da aka yi, to amma ɓangaren ilimi bai ce komai ba. Kamar yadda nake da shi a record kuma ga shi a rubuce. A Shinkayi an je Katuru an yi azuzuwa, an je Pokal Secondary School an yi classroom, a Mabera ita ma an yi asibitoci, an yi ɗakunan azuzuwa. A Jahu Primary School, Jahu Primary School ita ma an yi azuzuwa a ciki. Badarawa an yi azuzuwa a ciki. Jama'a, bayan an yi azuzuwa a Badara kuma an je Shanawa, ita ma an yi construction ɗin azuzuwa. An je Garadi an yi azuzuwa. An je Guraguni ne Guraguni an yi azuzuwa. An je Shanawa an ƙara wasu azuzuwa. An je Dangero an yi azuzuwa. An je ƙara Pokal Secondary School an ƙara wasu azuzuwa, an renovating nasu. Kuma an ƙara wasu azuzuwa a ɓangaren Badarawa su kansu. Jama'a, kun ga ɓangaren ilimi a cikin Shinkafi gwargwado an shiga duk an taɓo.
Wanda a Shinkahi, ba mamaki in ban da wannan bayani ba zai san cewa ai wannan azuzuwa. Kamar yadda na faɗa, wannan mazaɓu guda 11 Shinkahi, kuma an yi asibitotin nan kamar yadda na yi bayani a cikin garin Anka. Wannan ƙoƙari ne na mai girma gwamna da ya zo ya iska hanyoyi ba iya gamawa a Shinkahi, ya iya kammala su, ya shiga babban asibiti. Yanzu ana gab da ƙaddamar da ita, kuma bi iznillahi ta'ala shi zai je da kan shi ƙaddamar da ita, cika wuraren nan da magani. Muna fatan wannan yunkuri da yake yi da gidajen da yake ta ginawa a cikin gidajen da na ƙananan hukumomi, Allah Ubangiji ya gwada mashi a iya kammala su kafin zaɓe. Kuma kamar yadda kuka sani, siyasa na ƙauye. Mai girma gwamnan zaman to shi ɗan siyasa bai tsaya ko ina ba, sai ya je dukkan mazaɓu, ya asibitota, ya je dukkan ƙananan rununoni, ya gyara makarantun ne, kuma ya azuzuwa na makarantun ne. Idan ga lahiya, ga kiwon lahiya, kuma irin lokacin azuma a raba abinci, a raba kayayyakin, a raba kuɗaɗe, 'yan siyasa abokanan aikin shi zo su rarraba kuɗaɗe, ya nuna cewa an gina ɗan adam, an ba shi ɗimi, an ba shi lahiya. Ashe kun ga akwai ƙuduri ingantacce kuma da manufa ingantatta. Don haka ba abin da ya kamata ga mu gare mu mu mabiya ilimin wannan gwamnati fata alheri, kuma yi mata addu'a Allah Ubangiji ya ƙara tsaye da ita, kuma ya kare duk wasu makiya da ke ganin cewa burin su kullum su tura 'yan ta'adda a kashe bayan Allah namu. Mai girma gwamna ya ce a gaya muku, bi izinin lahi ta'ala, ba dare ba rana da baya mitin da dukkan shugabannin tsaro ya ga cewa an samu tsaro. Kuma yanzu jinau ne ganau ne, kun gani ƙasar Zurmi, ƙasar Birnin Magaji, ƙasar Shinkahi, ƙasar Ƙaura, alhamdulillahi, Allah daga gare ka ne da kuma sabab ɗin shugabanmu, yau gashi an samu zama lafiya. Muna addu'a Allah Ubangiji ya ci gaba da zama lafiya a cikin wannan yanki. Sauran yankunan da suka gani ana ɗan samun ya andiya, babu daren da muke bacci, ba dare ba rana, muna nan muna iya kai mun ga cewa in Allah ya so talaka ya kwana da idon sani. Allah Ubangiji ya ba shugaba ƙarfin gwiwa ganin cewa an ci gaba da wannan. A ƙarshe jama'a, Allah ya yi kira, wala tafarraqu, kada mu rarrabu. Kamar yadda wani ya ce, wallahi idan ba mu haɗa kanmu ba, to duk wanda annan sai baƙin ciki ya zo mai. Amma idan mu haɗa kanmu, wallahi ba a yi mana. Ko wannan mu ya riƙi jam'iyya, ya riƙi gwamnati da gaskiya, ya yarda da shugaba, ya bi umarnin shugaba. 'Yan takararmu mun yi alƙawarin za mu ci gaba zama da su, a tattauna da su, a taimaka ma al'umma, a tabbatar da cewa kowane ɗan adam ya amfana. Kun ga irin SAS da akwai da advisors da DG DGs don Najeriya, babu advisors da SAS da akwai a Najeriya irin jihar Zamfara. Don haka ina kira gare mu da cewa mu riƙe, kada mu ja da baya. Idan muka riƙe, Allah zai riƙa mana. Muna addu'a Allah Ubangiji ya riƙa mana kuma ya tabbatar mana da alheransa. Muna addu'a ga yadda kuka zo nan lafiya, Allah mai da kowa gidansa lafiya. Kuma muna godiya gare ku a madadin mai girma gwamna da ni kaina da dukkan shugabanni da ke wannan wuri. Muna godiya gare ku da muka yi kira aka zo. Kuma muna addu'a Allah, wannan azumi da muka yi, Allah shi karɓa mana ayyukanmu. Ko wani abu da muka yi na saba maka ya Allah, Allah ka yafe mana a cikin wannan wata. Kuma waɗanda za su yi tafiya su yi ma wannan jiha addu'a, Allah Ubangiji a shi addu'ar su. Kuma Allah Ubangiji ya kai mana su gida lafiya, ya kai su je lafiya, su yi ibada, su dawo lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.